الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 17 ne ga watan 3, hijira ta babba ɗan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara 2020. A wannan takaitaccen saƙo ne nake so in aika, wanda yake da take, wato saƙo zuwa ga duk wani mai bayyana ko wata wacce take bayyana tsiraicinta tana mace musulma a social media. A Allah Maɗaukakin Sarki cikin tsarinsa, malamai sun yi ijima'i cewa babu wani abu da Allah zai ce ɗan adam ya yi sai idan akwai maslaha 100% ko akwai maslaha 90 da wani abu cikin 100 zai sa ya ce kai. Sannan ba wani abu wanda ɗan adam idan yi amfanin yake komawa zuwa ga Allah, a kan shi yake ƙarewa. Da haka shi yasa hatta mala'iku da ba sa saba ma Allah, saboda tsabar biyayya a kan wannan ɗabi'ar Allah ya halicce su. Allah da ya ce man amila salihan fali nafsihi wa man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikata aikin mai kyau to kan su yi ma. Shi yasa ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyauta kun kyauta ma kanku ne, wa in asa'atum, in kun saba, falaha, za ku ga sakamakon sabawar. Wannan shine abu na farko. Sannan duk abin da Allah ya ce ɗan adam ya bari kada yi, to Allah ba zai hana abu ba a matsayinsa na cikakken sarki wanda yake cike da adalci tare da hukunci da hikima, ya sa kowane abu inda ya dace ya sa shi. Ba zai ce ka bar abu ba sai idan abin ɓanna ne 100% ko kuma 95 cikin abin ɓanna ne. A yayin da za mu ɗauki ɓangaren umarni in ya ce ka yi, da ɓangaren hani in ya ce a bari, za ku ga amfanin yana fitowa a nan ɓangaren, ɓannar tana fitowa a nan ɓangaren. Yanzu yayin da aure yake da ya tashi, sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minin nisa'i. A daidai lokacin da ya ce a aure abin da ya daɗi na mata, sai kuma ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Za ku ga cewa yayin da wannan abin Allah ne ya umarni ya ce a yi, duk ɗan da ya zo duniya ta hanyar aure yana alfahari da abu. Wancan hanyar da Allah ne ya hana, na tabbatar yanzu duk rashin kunyar mutum, da wuya in ya zo duniya ta hanyar da ba ta aure bai iya fitowa ya tuti yana faɗa wa duniya cewa kowa ya san shi shege ne bai da uba. Da wuya har yanzu ba a samu wannan mai rashin mutuncin da zai zo ya faɗa cewa kowa ya san shi shege ba ne ba shi da uba. To wannan shine abu na farko da ya kamata al'ummar musulmi su sani. Abu na biyu, na taɓa yin lakca a masallacin Ɗan Fodiyo cewa sana'ar fim ɓanna ne a bayan ƙasa ko sana'a ne, wanda in mutane sun koma sun saurari lecture, mun sa ta a matsayin na ɗaya in bracket. Za mu ci gaba na biyu kuma za mu ci gaba da kawo dalilai. Kwanan nan wannan yarinyar wacce take shirin kwana 90 ɗin nan, 90 da wani abu ne ko shirin ku? To ko kwana 90 ne ko 90 da wani abu ne ko 80 ne dai, a waccan tashar abin da ya faru ya faru da ita, ta aminta da wani, ta ɗauki hoton tsirecinta ta tura mai, shi ma ya rashin kirki ya zo ya bayyana wa duniya abin da bai kamata ya bayyana ba. Yanzu ina da sauti da na sauƙi da ake bayanin tana faɗa cewa ita nata ne ya fito fili. Ta faɗi cewa akwai da yawa wanda abin da suke yi a masana'antar ya fi nata muni, don ta faɗi cewa har akwai masu lesbian.
A ciki ta faɗi wannan magana. So saboda haka ba muna cewa ba dukkansu mutanen banza ne, a'a. Ba wata al'umma da za ka yi musu kuɗin goro. Ko ina, ko a malamai ma ana samun minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin malaman ma akwai malamai magada arnan baya, su ba annabawa suka gada ba. A cikin malaman ma akwai waɗanda billahi lazi gara 'yan Hausa fim ɗin da malaman Allah. Tunda yanzu wanda aka kama shi da sunan malanta kwanan nan, ya je ya ce a ciro idon yaro a kawo, zai haɗa haɗa wani abu. Kaga duk ɓannar da waɗannan masu fim ɗin suke ba ta kai fasadin wannan ba. To malaman tsibbin da ke cikin gari, billahi lazi fasadin da suke yaɗawa bai kai fasadin da 'yan fim ɗin ke yaɗawa ba. Wannan ita ce magana, amma bai hana kuma abin da ke ciki na kurakurai mai magana a babi na ilimi mu ce a gyara. To a ba ita kaɗai ba, da yawa daga cikin matan musulmi Allah ya jarrabe su suna son bayyana tsiraicinsu a kafan yaɗa sadarwa ta zamani. Ya kamata matan musulmi su sani cewa Allah ya taimake su, Allah ya rufa musu asiri. Yanzu ga wannan Amerikiyar Maryam Jamila ta musulunta, ta je jami'ar Pakistan ta yi karatu, da ta dawo abin da take magana ke cewa matan musulmi Allah ya musu kimar da ta bambanta da matan da ba na musulmi ba. A daidai lokacin da ƙasashen Turai ɗin ci gaba ya kai a ilimi a komai, mutum ya tafi ya tafi, duk wata mafita ta rayuwa ya rasa, yana ganin ba zai samu hallu ba sai ya dawo ma addinin musulunci. A daidai lokacin wasu ke ganin su kuma ba za su ci gaba ba a rayuwarsu sai sun yi watsi da addinin musulunci sannan za su ci gaba. Wannan wani irin ci baya ne, wani irin koma baya ne? Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, ba ƙaramin koma baya ba ne. To don haka shi yasa za mu ga matsalar tabarruci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kanta a cikin Alƙur'ani. Asalin at-tabarruj shine abu ya bayyana wanda bai kamata ya bayyana a jikin mace ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maganan abin da ya shafi hijabi da sharuɗan da duk hijabi suke da shi. At-tabarruj a lugar Larabci huwa takashshuf wa zuhur, shine yayi abu da bayyana. Da haka masdar ne na maganan su Larabawa da in sun ce tabarrajatil mar'atu tabarrujan, wa huwa ma'khudun min maddati baraja. Wa aslul buruj shine al-husun wal qusur, fada ta mulkin da in ka shigo gari kowa yana iya hangota. Da haka duk lokacin da mace ta sa kaya wanda kowa yana iya kallon jikinta, abin da bai kamata ya gani ba shine sai a ce wance ta yi tabarruji. Allah ya faɗi cewa aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce walaqad khalaqna walaqad ja'alna as-samaa huwa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirina. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce was sama'i zatul buruj wal yawmil man'ud wa shahidin wa mashhud. Da haka at-tabarruj ga mace shine izharu zinati lin-nasi al-ajanib, ta bayyanar da kwalliyarta ga mazajen da suke ajnabai, wa huwa mazmumun. Fa amma at-tabarruj fa amma lizawji fala, mace ko tsirara za ta yi a gaban mijinta, wannan babu komi. Da haka wasu suka ce huwa izharul mar'ati, shine mace ta bayyanar da zinatuha wa mahasinu halin rijali ga mazaje. Wannan shi ake ce masa at-tabarruj. Wannan shi ake ce masa at-tabarruj. Wannan mutum ya koma cikin al-maqayisu da kuma al-mufradatu da lisanul arab da as-sihahu da tafsirin al-imam al-qurtubi, zai ga ainihin wato wannan maganan yayi ta. Allah madaukakin sarki yayi magana akan abin da ya shafi tabarruj. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء التي ثلاث أورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Sai ya ce wa idza balagal atfal minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'adhana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Sai ya ce wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alaykum junahun an yada'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina, ba suna masu bayyanar da ainihin wato kwalliyarsu ba. Sannan akan wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da raguwar matan duniya ba. In ittaqaytunna, in dai kuna jin tsoron Allah, to fala takhda'ana bil qawli, kakkui maganar da za ta ɗauki hankali. Fa yatma alladhi fi qalbihi mardun, wanda yake a zuciyar shi akwai rashin lafiya na sha'awa, sai wannan maganar ta masa tasiri. Allah ya ce masu wa qulna qawlan ma'rufa. Sannan ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku. Idan fita ta kama lalura dole sai an fita, Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku yi fita irin ta jahilan farko. To mu yanzu zamanin jahiliya na farko ya wuce, yanzu muna zamanin jahiliya na biyu, tabarruj da ake yi. Allah ya faɗi cewa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Wannan shine. To yanzu ku kalli abin da ake tabarruj. To a saƙon da muke so mu aikawa duk da su 'yan fim ɗin, ba ita kaɗai ba, dukkan su wannan yanzu ƙalubale ne gare su. Menene dalilin da yasa za ku ga abin da wasu ke bauta Allah ya hana, ya ce kada a zage shi? Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kakku zagi abin da wasu suke bauta ma wanda ba Allah ba, fa yusubballaha adawan bighairi ilmin. Wannan sai yasa sai su zagi Allah ba tare da sani ba. Dan haka yayin da zagin abun bautar wani zai sa a zagi Allah, sai Allah ya hana. To duk wacce yanzu za ta yi irin wannan shigar da wannan kafirin izo ya kalli magana mai muni saboda ita i faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya billahi, magana ce da bai kamata ma mu maimaita ta ba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ƙarya suke. Da haka wannan ƙalubalen ba ita kaɗai ba ce a matsayinta na musulma, su gane cewa wannan addinin da annabi ya aiko, Allah ya aiko shi da shi, ba su da wata ƙima, ba su da wani mutunci ko a duniya ko a lahira. Duk abin da za su yi na sana'a sai sun ɗauke shi ya zamanto ma'aunin addinin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah shine ma'aunin sana'a. Idan ya yi daidai su, in ya saba su haƙura. Duk abin da za ka kama hanya ta neman abinci amma za ta zama sababin da zai sa ku ɓata da Allah, to ka haƙura. Da yawa daga cikin mummuna nama Allah zato muke. Mai mummunan zato? Allah da ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana, mun halicci dan adam min nutfatin, daga digon mani wanda amshajin muka cakuɗa shi. Wannan matakin guda uku, digon mani, jini, mudga. Daga ran da mutum ya zama ɗan adam ɗin da aka zo aka bura masa rai, kaso 100 na mata, 90 da wani abu da sun ɗauki ciki sai Allah ya tsayar da jinin al'ada, wanda hikima ta Allah sai ya sarrafa jinin da ya kamata ya fita ya koma zuwa ga abincin da ɗan adam zai ci. Kana wata 4 da wani abu, Allah ya sarrafa hanyar da zaka dinga cin abinci ta cibiya. Da ka zo duniya, ran da ka batta ana datse waccan, sai Allah ya buɗe maka wacce tafi wacce ka baro a wancan yanayin, wanda duk duniya dama daga cikin mahaifiyarka babu inda za ka samu inda yake da kunci a duniya sai in ka bar cikin kuma ka tafi kabari. To kana cikin mahaifiya Allah bai wulaƙanta ka ba, ya kula da kai sai da ka zo duniya da girmanka da komai, sannan sai Allah ya wulaƙanta ka, ya rasa yadda za ka yi ka rayu, yadda za ka ci, sai ta hanyar dole ka saba masa sannan za ka samu abin da za ka ci. Wannan munan da zato ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wanda suke maganganu yawa, ita wannan kun san mun faɗa mun ce ita wannan makaranta Bata cika son in mutane ba abin alheri suka yi bata kira sunansu. Amma mutum abin alheri sai mu zo mu kira sunansa, amma ba na alheri ba ne ba mu cika son kiran sunan mutane ba. Tunda ta fito ta nuna cewa ta yadda abin da ta yi ba daidai ba ne, kuskure ne, to mutane su yi mata kyakkyawan zato. Allah ya sa abin ya zama da gasken abin da ta yi, kuma Allah ya sa wannan abin ya zama darasi gare ta, ga duk wata mace musulma ta fahimci koyi da kuke yi da waɗanda ba ku, lalacewa ce ta sami ku. Mafi yawancin mutanen nan fa a nan ƙasar da suke sa ƙananan kayan nan, su gaba suka ci, domin wasu a da ko kayan ma ba sa sawa, akan dutse suke sarara, daga ganye sai su sa ɗan abu sai su rufe gabansu. Wanda suke sa bante ta rufe gabanta kawai, har yanzu akwai ƙabilun da ba na so in kira sunansu, in ka shiga wasu gurare da ka samu a jikinsu gabaki ɗaya ko riga ba sa sa, nonansu a waje yake. Mu da muke yawo harkar da'a, to wacce take sa bante kawai sai ta dawo tana sa gajeren siket da riga, ai ta gaba ta cayi. Ke da ya kamata ki sa hijabi sannan ki sa cikakkun kaya, sai kika dawo kina ke ce kika ci baya. Ai shine abin da yawansu suka kasa ganewa, sai ganin suke kamar sun ci gaba, alhali kuma ba gaba suka ci ba, baya suka ci, matsala suka samu, lalacewa ce ta sami. Da haka muna kira zuwa ga matan musulmi, duk wata mace yanzu tun da kafiran nan suka fahimci hanya ce da za su musguna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, to wajibi ne gare ku ku kiyaye bayyanan duk wasu hotunan ku a social media wanda zai kai zuwa ga a taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunanku. Wannan shine kiran da muke yi zuwa gare ku, ba ita kaɗai ba, ai wanda suke wannan ɓannan suna nan da yawa. Wajen a yanzu biki ne fa za a zo fa, a koren da na tafi nan unguwar sarki, Arewa House ne ko ba ko wani guri ba da suke yin biki. Na fito, billahi lazi la ila illa, wanda na gani a gurin wallahi ban ɗauka musulmi ba ne, na ɗauka ko anna ne. Kaga za a zo a yi biki, kaga mutane da riga tsuntsu da kuɗi, irin doguwar rigar nan tana jan ƙasa, amma kuma saman jikin mai rigar wani guri a rufe, wani guri a buɗe. Haka ake da sunan wai ana ganin an waye, ana ganin an ci gaba. Da haka wannan shine risalar da za mu aika. Hadisi na ƙarshe, maganganun suna da yawa, in watakila buƙata ta kai ga mai lakca akan tabarruc za mu iya, amma dai wannan saƙo ne a gurguje. Hadisi na ƙarshe da nake so in karanta hadisi ne ƙwaya ɗaya wanda ya zo cikin littafin al'imamu Muslim, wanda ya kawo shi a wannan ainihin wato babi da shi al'imamu Muslim ya kawo cewa wato babun nari, babun da ke magana cewa wuta, babun nisa'i alkasiyati al'ariyati, babun da ke magana mata waɗanda suke tafiya tsirara, karkatattu masu karkatawa. Sannan ya sake kawo shi babun nari ya dukuluha aljabbaruna, babun da ke magana cewa wuta waɗanda suke ‘yan kama karya za su shige ta. Hadisin Abu Huraira, annabi ya faɗi cewa sinfani min ahalin nari lam arahuma, akwai ɓangare na mutane guda biyu wanda ban gansu ba. A wata ruwayan annabi ya ce kuma kad Allah ya sa in gansu. Ya ce qaumun ma'ahum siyatun, mutanen da yake akwai bulala tare da su, yazni wato ka siyatun ka aznabil baqari, kaman bindin sanuwa, idribuna biha za su dinga dukan mutane da ita, wanda da an ta cewa yan banga ne. A'a, wannan kinaya ne na shugabannin azzalamai wanda za su ta dukan mutane babu dalili. Sannan annabi ya ce wani sa'un, akwai mata kasiyatun ariyatun, gasu sun sa tufafi a jikinsu amma tsirara suke tafiya. Da haka mumilatun ma'ilatun, su sun karkace kuma suna karkatar da wasu. Yanzu ka kalla ka gani, wasu ma da halin su tafi tsirara sai sun tafi. Annabi ya ce ru'usuhunna ka asnimatul bukt alma'ila, kansu kaman tozar raƙumi wanda aka karkatar da shi, ma'ana an yi kan ƙare-ƙare da cike-ciken da har ya karkace shi ma. Annabi ya ce wala ya ji nariha ha, ba za su layi da kullal jannata, ba za su shiga aljanna ba, kuma wallahi ba za su ci ƙanshinta ba. A wata ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nuna yayi, Cewa lallai wa'annan mutanen wato tsinannu ne, da haka sai ya kuɗi ne musu dan tsinannu ne, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma ku duba ku gani yadda in mace ta yi shiga ta banza ta fito, yadda wanda ya zo a cikin ruwayan al'imam Ahmad cewa fa inna il'anuhunna fa innahunna mal'unatin law kanat wara'akum ummatun min al-ummi la khaddamna nisa'ukum nisa'ahum kama yakhdumnakum nisa'ul umami qablakum. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. Da haka wannan shine takaitaccen saƙon da za mu aika. Matan musulmi, kuna da kima. Ko yanzu aka ce an zo aiki na kankare da gini, kaga mata za ta ɗauki kankare ta hau sama da gudu, za ka ga mafi yawanci ba matan musulmi ba ne suke wani. Ko kuna cikin rufin asiri, amma da yawan kun kasa ganewa. Wasu sai sun kashe muku aure, sun fito da kukan titi, sun sa ku kun yi tsirara, lokacin kuke ganin kamar kun ci gaba. Daga ƙarshen rayuwa kuma mutum ya dawo yana da na sani. Da haka ba ita kaɗai ba, duk wata mace musulma wannan saƙo ne zuwa gare ta. Ku koma ku riƙe addinin ku na musulunci, shine ƙimar ku, shine darajar ku. Shigar ku wacce annabin ku ya zaɓan muku ita ce ƙimar ku. Saba masa ba za ku zauna lafiya ba, dan dama Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka dan Allah, wannan saƙo ne ga dukkan al'ummar musulmi. Duk wani abu da zai ja na mu'amala tsakaninka da kai da wanda ba su kai ka buɗe ƙofar da za a zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai ƙoƙari ka rufe wannan ƙofar, ka ba da wannan ƙofar. Kamar yadda ɗan kirki za ku ga duk abin da zai bayi zuwa ga ataka mutuncin iyayensa yana taka tsantsan da shi. To kuma an san cewa idan aka haɗa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da mutuncin iyayenmu, iyayen namu ma ana iya bayar da su don su zama fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen saƙon da za mu aika. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.